أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
نعم. سورة الحج.
Sura Hajji kenan.
مكية.
Makka ta sauka.
إلا ومن الناس من يعبد الله الآيتين.
Sai dai aya wanda ake ce ma wa minan nasi man ya'budullaha ala harf fa in asabahu khairun idma'anna bi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Sai dai wannan ayoyin su ne aka ce banda su.
نعم. وإلا هذان خصمان الست آيات.
Sai dai ayoyi kuma guda biyu wanda ake wani hazani hasmani an kasamu to su wannan har zuwa aya 6 su an ce wa madaniya ce, su Madina suka sauka.
وهي أربع أو خمس أو ست أو سبع أو 78 آية.
Ita aya ce 74 ko da 5 ko da 6 ko da 7 ko da 8. A ita an ce ita sura tana daga cikin sura wadda ta tattara wasu abubuwa wanda sauran surori ba su tattara ba. Na farko dai an ce akwai ayoyi da suka sauka da daddare a cikinta, akwai wanda suka zo da rana, akwai wanda ta zo wurin ta ya hasali ma farkon sura ana wajen tafiya wajen wani yaƙi da ake ce mashi gazawatu Banil Mustaliq, wannan farkon ta ne sauka. Kuma akwai Makkiya a cikinta, akwai madaniya a cikinta ayoyin, akwai kuma wadda ke nuna a zauna lafiya a cikin ayoyin, akwai kuma wa'anda ke nuna a je a yaƙi a ciki. Dan kusan ma uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, to cikin ta take. Kaga ita ce wadda aya da ta ba da izini a yaƙi. Akwai cikin ta akwai nasikhi, akwai aya da ta shafe wata wadda ita ta shafe wata, akwai da kuma masuhiya wadda aka shafe wata saboda ita, akwai wadda take muhkama ana aiki da ita wadda da ta diba ka gane abin da ta nuwa, akwai mutashabiha wadda kuma sanin ta sai dai Allah kawai ya sani. To ita wannan ta tattara wannan sura, ta tattara wannan abubuwa duka da yawa, kuma tana da alaka da surar da ta baro baya. Dama shi Alqur'ani yana da munasaba, duk ayoyin shi surori na da munasaba, ayoyi na da munasaba. In ka gama wannan sura, to da ka aje hankali sura da zaka kama wadda zaka ɗauka ta bayan ta gabanta, to tana da alaka wani hukunci da wajen aikace-aikace da abin da aka baro baya.
نعم.
Da za can cewa kai wa qur rabbi hukum bil haqq, ko wa qur rabbi hukum bil haqq wa rabbana ar-rahman al musta'an ala ma tasifun.
نعم.
Ka gane ko? Ka ce Allah ya mana hukunci na gaskiya. To wace rana yake hukunci na gaskiya? Ranar kiyama ko? To sai aka kama ya ta kura bakun inna zalzalata sa'ati.
نعم.
Ka gane ko? Ka ga ran da ake hukunci na gaskiya, ai ranar alkiyama. Ran nan ne kowa za a mai hukunci na gaskiya. To saboda haka kaga akwai munasaba kenan tsakanin ta da sura da ta kare. Kuma An ce mata suratul hajji. To kai tunda an ce suratul hajji, ai kamata yayi da an fara magana sai a fara magana aikin hajji ko? To amma sai ka kama da magana ranar kiyama. Abin da yasa, saboda shi aikin haji, hususan tsayuwa ranar Arfa, to tana da tashabuhi, tana da kama ƙwarai da ranar kiyama. Dan rana ce wadda za a haɗu rana ɗaya wuri ɗaya. Ka gane ko? Duk cikin ibadu da cikin tarurruka ba taron da ke kama da taron tashin alkiyama sai taron aikin hajji.
نعم.
Kaga za a taru ba sarki, ba waziri, ba gwamna, ba shugaban kasa, duk shiga ne ɗaya shi, kuma duk wuri ɗaya za a taru, kuma kwafatan kwarata. Ka gane ko? Duk irin takalminka mai kyau sai ka hidda ka sa mara kyau, ka hidda wando, ka hidda gidan, ka ɗaura zani, kaga kamar ba kamar zunzur kake ko? Yadda ake tashi dai ranar kiyama a haɗu wuri ɗaya a wuni ɗaya, to shi ma ranar aikin hajji haka ake tsayuwa wannan. To kaga tun da aka ce mata aiki suratul hajji, to kuma sai mutum ya ce, ah, kuma an ce mana suratul hajji, kuma an magana zancen tashin alkiyama. To ai shi ma aikin hajji yana kama, yana tashabuhi da ranar alkiyama. Dan zaka ga kowa da sifa iri ɗaya, da irin mulkin ka, da irin ayyuka, wannan ranar to an aje shi. Kamar yadda ka san ranar kiyama ba mai mulki, liman mulku yawma lillahi wahid qahhar. Ba mai mulki wannan ranar, ba mai wani iko sai Allah. To haka ranar kiyama, ranar aikin haji, ranar Arfa, kowa zai hito, ya hito da sifa iri ɗaya, ba ka gane mai gari, ba ka gane mara gari, ba ka gane mai kuɗi, ba ka gane mara kuɗi, duk siga ɗaya ka hito.
نعم.
Saboda haka shi yasa kai tashabuhi da haka. Shine Allah yake gaya mana. Bismillah.
نعم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Abinda ta fara.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Ya ayyuhan nas, Allah ce ya ku mutane, ahli makkata, mutanen Makka, wa gairaha, da waninta. Dan abin da yasa aka ce mutanen Makka, su aka sauka ma alqur'ani. Dan Qur'ani na cewa Allah na faɗa cikin wata sura ya ce litanzira ummul qura wa man hawlaha. Idan aka samu mutan Makka sun gyaru, to dukkan man haulaha za su gyaru. Dan Makka ita ce uwa, kuma ita ce tsakiyar duniya. In aka samu abu ya zo Makka, to na alheri, to ko ina sai ya je. In aka samu abu da aka san haka ya je Makka, to ko ina ma sai ya je. Akwai wani hadisi yana cewa asabakum ma asaba haramukum. Wai duk abin da ya sami haramin ku, to kuma sai ya same ku. Dan al'ada dan adam, in ya je babban gari ya ga ana abu, to shikenan sai ya ɗauko. Yanzu mafi yawan mutane, hususan waɗanda ba su karatu sosai ba, da sun je suka gane abu maka sai ce ai maka muka gano, ai maka muka gano ana yi. To wannan ba ka iya ture shi, shi maka ya gano ana yi. Makka ya ko daɗa ko abun ba mai kyau ba ne, shi ne maka ya gano ana yi. To shikenan ya riga ya gano maka kenan. To ashe in Makka ta gyaru, ko ina sai ya gyaru. To saboda haka shi yasa Maulana Shaykhul Islam wajen fassara da ya ce ya ahli makkata, sai ya ce saboda ita Makka ita ce uwa alƙarya, kuma dama ce aka yi litin zara ummul qura wa man haula, dan ita ce wadda kowane gari wani har Allah ya sa ya tafi ya bar duniya ya zo duniya har ya tafi, bai burin ya tai wata ƙasa, bai burin ya je wani gari, bai burin ya kai ziyara wani wuri, amma kullum in dai musulmi ne burin shi Allah ya kai shi Makka, kuma in ya je Makka burin shi Allah sa ya koma. To saboda haka ashe in Makka ta gyaru, ko ina sai ya gyaru. Kar mutane su ga za ki gani wasu masu tafsiri suna cewa in an ce ya ahli Makka sai ce to ku wai zai magana sai a ce ya mutanen Makka, to ku ba ka garin ku ka gani? A'a, ba haka ba ne. Mutanen Makka su aka san alqur'ani, su ake magana da su. Amma ai Qur'ani duka baki ɗaya, ma arsalnaka illa kafatan linnas. Isa mutane ke ta ahli Makka ɗin saboda su ake magana. Yadda ku rabbakum, ku ji tsoron ubangijin ku. Ai abin da ake magana iqabu, ku ji tsoron azaba ta yi. Me tsoron azaba ta yi? Bi an tuɗi uhu, ku bi shi. Inna zalzalata sa'ati, kaga rawan nan ta tashin alkiyama, alharakati shadida, harrakawa mai ƙarfi, lil ardi, ga ƙasa, allati yakunu ba'da halu shams min maghribiha, wannan da hudowar rana daga mahadarta zai bayyana, zai biyo bayan shi, alladhi huwa qurbu sa'a, Wannan da ke gab da tashin alkiyama shay'un azimun, abu ne mai girma.
في إزعاج الناس.
Cikin rawarwar da mutane.
الذي هو نوع من العقاب.
Wannan da yake shi nau'i ne daga azaba, mai irin namu sai ya gyara, ya sa alif daidai nan gurin, bai sa alif ba. Nau'in min al-iqabi, wanda ke irin wannan sai duba dan gyara shi. Min al-iqabi nau'i ne daga azaba, saboda ita tashin alkiyama tashi wuri a rana ce mai girma, akwai abubuwa wanda za su zo su share mata fage kamin ta zo. Ranar mun an ɗan yi bayanin kaɗan daga cikinsu. Kamar ka ce wace rana ce, ya take ne? Yau wata rauna, rada za ku ganta ita wannan zalzale, ta zahalu kullum mardi'at, kullum mardi'at, dukkan mai ban nono, mace mai ɗa wanda take ba shi nono yana sha ɗan ƙarami, ta zahalu za ta fikita, za ta shagala, amma arba'a da abin da take ba. Ga ɗan nata, amma saboda tashi hankali ta tahi ta bashi, amma arba'a da abin da take ba nono. Wata raukul ta san ko abin da yasa mace ta tahi ta bar ɗanta wanda take ba nono, ta ƙyale shi ta bashi, to abu ne ba ƙarami ba, tashi hankali ya isa. Saboda uwa ko dabba yanzu da ka ɗauke ɗanta ɗan ƙarami to ta kama kuka kenan. In kuma ka ɗauke ta kana so ta biyo ka, to ɗauke ɗan, da ka ɗauka sai ta biyo ka. In kuma kana son ka ga rikicinta, to ɗauke ɗan, da ka ɗauka sai ka ga hankalin ta ya tashi. To haka mace in tana ba ɗanta nono ɗan ƙarami, aka ce an raba ta shagala ta ma manta da shi ta bashi, to abu ne mai tashi hankali. Wannan Allah yana gaya mana rana tana tashi hankali. Wata rabu kulla za ta hamla hamla, kulla za ta hamla, dukkan mace mai ciki, ai abin da ake ce ma hamlu ko bala mai ciki, ta rabu ta haifi cikin, ko cikin ya isa haihuwa ko cikin bai isa haihuwa ba, saboda tashin hankali a ɓarar da shi. Dan tashin hankali na sa a haihu. In mace lokacin haihuwar ta yayi, in hankalinta ya tashi, to ko naƙuda ba ta zo ba, tashin hankali na kawo naƙuda a haihu. Wannan tabbas haka yake. Kuma tashin hankali na sa a bari. Dan ɗa na cikin ciki bai sai haihuwa ba, mace hankalin ta ya tashi ta barar da shi. Wannan kowa ya san haka, duk ko likitoci aka tambaya za su san haka. To ran nan za a ga saboda tashin hankali ma abuciyar ciki, cikin ya isa haihuwa ko bai isa haihuwa ba, ta barar da shi. To wataran nasa, ran nan za ka ga mutane su kara suna masu maye min shiddatil khawf, saboda tsananin tsoro. Kaga mutum na layi yana rangaji, wa ma hum bisukara, bai ko sha abin da ke sa maye ba. Me yasa? Walakin azaban lahi shadid. Azaba Allah ce ta tsananta, tashin hankali ya tsananta, sai ya ga mutum hankalin shi ya tashi, yana ta ya rude. Hum yakhafuna, su suna jin tsoron shi wannan tashin hankali. Saboda haka tashin alkiyama akwai tashin hankali sosai. An ce aya ta sauka, da ta sauka da daddare, manzo Allah sallama da safe ya kira sahabbansa ya karanta musu ita. A wani yaƙi da ake ce ma Banil Mustaliq, an zauna ana hutawa a wurin, to sai aya ta sauka. Manzo Allah sallama ya ce duk a kira sahabbai, aka kira su. Dama aya na zuwa to sai sa a kira su, a zo a gaya masu, aka karanta masu. To hankali ya tashi, wasu na ta kuka. Wannan abubuwan da ake cewa za a samu tashi hankali akan sa hankali ya shagala a shagala, to su sai shagala ta same su. Kowa tafiya ta gagara, abubuwa da suka gagara saboda tashi hankali, saboda ga yadda manzon Allah ya hidi masu, ya ƙara masu bayani. Wannan ranar ita ce wadda Allah subhanahu wata'ala zai ce ma Annabi Adamu, kamar karatun da muka yi ran nan, ya hidda cikin zuri'ar shi za a ware an wuta. Sai Annabi Adamu ya tambayi Allah ce su wane ne an wuta cikin zuri'ata? Ya ce duk cikin mutum 1000 to 999 da ƙwara tara su ne an wuta, sauran guda shi ne ɗan aljanna. To wannan abu shi ya tada mutanen hankali. Sai manzon Allah da ya ji hankali ya tashi, da yake shi dama bashira ne wa nazira, in ya gargaɗi ga hankali ya tashi, to kuma sai ya dawo ya bishara. Sai ya kira su ya ce ai ba ku sani ba, in an haɗa ku da kafiran duniya, kowane annabi zai zo, kamin annabi sai an samu jahiliya, kuma kamin shi wannan lokacin sai an samu mutanen kafirci sun wuce da yawa. Kuma mu in aka haɗa mu tsakanin mu da Yajuja wa Majuja, ya ce kaman sa ne baki sai a samu ɗan ɗihin wasu ‘yan gashi wanda sai ƙwara biyar ba fari a cikinsu. To mu ne ɗan farin gashi, sauran gudun mutane mafi yawan mutane duk kafirai ne. Nan gaba zai zo a cikin wata aya nan cikin wannan sura inda Allah ke cewa wa kasirun min Allah kasirun haka alaihi al'azab wa man yuhinillahu fa ma lahu min mukrim. To za a ga irin wani bayani da Maulana Bashir Islam yayi na cewa in ka kasa mutane duka baki ɗaya, ka kasa su 10, to kishi 9 dukkan su ba musulmi ba ne, kishi 1 ne musulmi. To su kuma musulmi in ka kasa kishi 9 ka kasa su 10, to ga su nan dai in an zo nan zai yi bayani ƙwarai da gaske. Za ka ga in ka tashi za ka ga ƴan wa'anda ke za su haye ɗin ƴan kaɗan ne. To shine sai wannan abu ya tada ma sabai hankali da annabi ya musu wannan bayani. Ya ce wai yanzu ku yana tambayar ku, ku al'umma ta, kun yadda cewa a samu ku ne ku al'umma annabi, ku al'umma manzo Allah, kun yadda ku ne su da sai yan aljanna? Abin ya muku daɗi in an ce ku ne kashi 1 cikin 3 duk wanda za su shiga aljanna, a ce al'umma annabi su ne kashi 1 cikin 3, kun ga abin yayi? Sai suka ce ka sulisi da yawa ya rasu ne. Ce to kun yadda ku zama ku ne kashi 2 cikin 3 na yan aljanna? Ka gane ko? Suka ce eh lalle mun yadda. Ce to kun yadda ku zama ku ne nisfin yan aljanna? Shi manzo Allah so yake lallaso sai da hankalinsa ya tashi a dawo da su. Ya ce to mun yadda, ya mun yadda ya Rasulullahi. Saboda haka har dai aka kai cewa al'umma manzon Allah su ne su da sai ne yan aljanna. Wai an hada da duk al'umma can da suka wuce baya. Saboda kaga akwai dai aka dawo da mutane hankalinsu ya kwanta. Wa minan nas. Ita tashin alkiyama abin da yasa kullum ake maganar ta, dan wani abu ne ita tashin alkiyama wanda yake sa a zauna lafiya kuma yana kawo tsoron Allah shi tashin alkiyama. Na farko dai yanzu in mutum zai cuce ka ko ya cuce ka, sai ka ce to na baka ga Allah, ranar alkiyama ka bani. To in musulmi ne sai ka hankalin shi ya tashi. To shi sa kullum Allah ke magana ranar kiyama, ranar kiyama. Wanda da ya yadda akwai ranar sakamako, shi yasa ake tedinta. Duk inda magana ta zo sai a magana ranar kiyama. Saboda har ma shi Maulana Bashir Islam ya wasu bayanai ce saboda ranar kiyama al'amarin ta yana da girma ƙwarai da gaske. Na farko dai ya kamata mutane su riƙa tunani akan ranar kiyama. Shin ya za ka yi? Ka gane ko? Rana ce wadda za a tashi. In an tashi kuma aka ambace ta da abubuwa masu yawa. Da ka tashi za ka guji ƴan uwa. Yau mai ya firru limar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mutum da ya samu alheri inda yake nin ya zo ya kama ƴaƴan shi, mutum ya kama matar shi, mutum ya kama iyayen shi. To amma ranar da za a ga uwa a ruga da gudu, ranar da za a ga mata a ruga da gudu, ranar mutum zai hango ɗan shi ruga da gudu, kai ka san wannan rana ka tashi hankali. Wai ka san abin da ya sa mutum zai gudu ya bar ɗan shi? Saboda bai cika mai haƙƙin shi ba. Uba bai cika haƙƙin ɗa ba, ko ɗa bai cika haƙƙin uba ba. Da uban ya hangi ɗan to sai sake hanya kan ma mu haɗe ya je ya tafi Allah ta magana ya ce sai an biya mai haƙƙin shi. Ai sai ya can shi ya can. Miji ya ga mata, ita mata tana dama tana neman ta ga mai gida ya ɗan toye mata haƙƙin ta nan duniya. To saboda haka ga ranar kiyama ta zo, bari mun haɗu. Kaga shi kenan sai a maganar wannan haƙƙin, a sai ta sai sake hanya. Kuma rana ce wadda ake bujuro da ayyukan mutane. Duk abin da ka yi ran nan zaka gan shi. To kuma mutum shi bai sani ba, tunda ba shi ke rubutawa ba. Shin in an kawo da kyau zai gani ko ba da kyau zai gani ba? Rana ce wadda ake hisabi, rana ce wadda ake binciken littafi, ma'ana littafin ka duk abin da ka rana ce da ake ba da littafi ga hannun dama, wani a bashi ga hannun hagu. Kaga mutum fa amma man wuce kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya ko inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat al-qadiya. To kaga ba daɗi. Saboda wannan abubuwan da za su faru to shi ne su ne ke abin da rana ce da ake radin mazalimi. Mutum ya cuci wannan, kowa nema yake ya ga wanda yake dan bi haƙƙi ko yaya ya dai je a biya shi haƙƙin shi. Saboda kaga ashe rana ce wadda kowa ke jin tsoronta, kuma rana ce wadda ake keta sirati. Ga siratin nan in dai mutum ya tashi ranar kiyama to duk ana abubuwa suna jiran shi sai ya ga ya sallama da su. In ka wuce wannan matakin to kuma sai ka wuce wannan matakin, kamar jarabawa ce. In ka ci wannan to kuma sai ka yi ta ƙoƙarin wannan to ko ya za ta hito da kuma ka gama da wannan to wannan kuma ko ya za ta hito. To kaga wannan akwai haka. In mutum ba ganin shi ba yayi ya shiga aljanna hankalin shi bai kwanci. Dan sai an je an wuce wannan wurin to sai wata matsala ta kama mutum kuma. Saboda haka sai sa Ranar kiyama abu ce wadda Allah ya shirya, wadda tana sa a zauna lafiya, tana sa a bar cuta, tana sa a bar cin haƙƙin mutane, tana sa mutum ya yi aiki saboda Allah, tana sa mutum ya ji tsoron ga mushi da wannan rana. Saboda shi yasa lalle ne kowa ya tsoron ranar kiyama, kuma tunda Allah ya ce za a yi ta, to sai fa an yi ta, kuma sai an tara mutane din, kuma sai an tara su, kuma kowa sai an mai misali.
نعم.
A manzo Allah ya ce ku bar ganin ku da yawa, ku bar ganin ku da yawa, kowa sai Allah ya gana da shi, shi kaɗai ba ya yi mai kirari, kai ne ka ce ka san zunubi kaza da ka aikata, ina sani Allah, rana kaza ka yi kaza, wai ba wani baina laysa bainahu wa bainahu tarjumana, ba wani mai tafinta tsakanin shi da shi. Ya riƙa ce mai ada alifu zamba kaza, ada alifu zamba kaza, ka san zunubi kaza da ka aikata, ka sani kai, har mutum ya duba nan dama shi bai ganin komai sai wata kaza da ya diba dai sai azaba, sai ya tabbatar da cewa ya halaka. Sai Allah ya ce to ka san kana da alƙawari wurin mu, akwai wata kalma da ka taɓa faɗa, ka faɗe ta saboda Allah, ita ce la ilaha illallah. Ce na faɗi, to yau mun yaye masu saboda ita da ka faɗa, da duka ka shiga aljanna, za ka shiga aljanna. Sannan wannan rana akwai jin daɗi ƙwarai da gaske, ko an gidi tashi hankalin ya kamata a yi kuma arhama, ba kowa ake ma azaba ba. In ka ga an ma mutum azaba sai an jujjuya, an jujjuya, an rasa mafita sannan ake mutum azaba. Sai an ba mutum dama. Kamar zama sai ya ce ba ka da mai belin ka, ba ka da kaza, aka diba cikin kayan, duk kayan aikin ba wani abu. To ba kai ma dan yi wani alheri ba cikin duniya wanda zaka dan ba ka san wani ba. Sai Allah na san kila da dai kowa ne. To ku mana ka dan bincika cikin al'umma kai ko ka an samu inda zaka dan gida.
الله.
Ka gane ko? To mutum a bashi dama, a bashi dama sai in an rasa yadda za a yi sana'a. Muna fatan Allah ya ba mu mafita. Barka mu Allah. Da akwai dan bayanai da suka yi nan wurin inda yake cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Amma sai an kalli cikin ta wal ma'ana ita ko rabbakum, ku ji tsoron ubangijin ku da ta'amalu dan ku aminta min al makhawif, daga abubuwan ban tsoro.
فإن من دخل حضرته
Domin da shiga cikin halar Allah
أمن من كل ما يزعج.
ya aminta daga dukkan abin da ke tada hankali.
قال تعالى:
Ubangiji madaukakin sarki ya ce
إن المتقين في مقام أمين.
kaga masu tsoron Allah su suna cikin matsayi wanda yake amintacce.
وإضافة زلزلة الساعة.
A dan Allah ya da mutum duk wannan tashin hankalin da ake faɗa na tashin alkiyama, dan Allah ya da mutum sai ce wai ni na ji an ce ranar kiyama za a yi kaza, mu ba mu ga wurin ba, sai ka wuce, ni an ce za a yi kaza, kai san ma duk abubuwan da ake faɗa sai ka ji labari kake. Yanzu duk wannan wahalar abin da ake yi, ana sayan haci kaza, ana sayan taliya kaza, ana wasu na wayo gari ba su da ko sun kwabo, wasu na wani labari ba yake ji ba. Kai ko in ma yi ne mai zai ce anya ko yanzu ko akwai haka nan. To haka macen lahirin zaka ji ana hidin akwai azaba, akwai azaba, wani shi bai zama abin da ake ba, kawai yana cikin rahama shi bai san abin da ake ba. Insha Allah. Wasu ma sai a ce an ce sarari, wai an ce zaki ta nan, ai ko kuma ce ba ku sani ba, ai an wuce, ka gane ko ƙwarai da gaske. Wa idza zalzalat as-sa'at wa isnad zalzalat
ومن علاماتها الكبرى
yana daga alamar ta wadda take babba
لما روي في حديث السوري
da abin da aka rawaito cikin hadisin nan na ƙaho,
أنه قرن عظيم
shi kahon da ake buse wanda an buse hankalin zai tashi, wani ƙaho ne mai girma.
ينفخ فيه ثلاث نفخات:
Za a yi busa uku a cikin wannan kahon.
نفحة الفزع،
Akwai busa ta razana, shi ne Allah ke cewa wani ta fi suri fafa a man fis samawati wa man fil ardi.
ونفحة نعم، ونفحة الصعيق.
Da busa ta mutuwa, wani fi hafi suri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah, summa nufiha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna.
نعم. نعم، ونفحة القيام لرب العالمين.
Sannan busa ta tashi wurin ubangijin talikai, yau mai kuman nasu li rabbil alamin.
نعم، وأن عند نفحة الفزع
Cewa dai lokacin busan nan ta razana
يسير الله الجبال
Ubangiji Allah na ta da duwatsu
وترجف الراجفة
mai raurawa, ta sa a raurawa, ƙasa ta dinga raurawa,
تتبعها الرادفة.
abin da ke biyo baya kuma biyo baya.
قلوب يومئذ
Yake cewa walakin azabar lahi shadid, ba wani abu da ya sanya, a'a, azaba Allah ce ta zama mai tsanani. Istidraku ala al-maqam taqdiruhu hadhihi al-ahwal, wannan halayen laysa shadidan, ba mai tsanani ba ne, walakin azabar lahi, amma azaba Allah shadidi, ita ce mai tsanani ila bima ba da cikin abin da ke bayan shi, lakin makhalifan lima qawla wa hatan al-ayatan, wannan ayoyi guda biyu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim, hazuwa walakin azabar lahi shadidun.
قيل نعم. قيل نزلتا في غزوة بني المصطلق.
An ce wannan ayoyi guda biyu sun sauko ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wajen wani yaki da ake ce masa gazwatu Banil Mustaliq cikin dare.
ليلة. فنادى رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira mutane
حتى كانوا حوله،
a suka zama tare da shi.
فقرأهما عليهم،
Sai ya karanta wannan ayoyi a ga mutane.
فلم ير باكيا
Bakiyan a ƙasar min tilkan lailati, ba a taba ganin masu kuka ba, masu yawan kuka ba mafi yawa kamar wannan daren. Aka kwana ana kuka saboda tsoron wannan abubuwa da aka faɗa.
فلما أصبحوا
Yayin da gari ya waye,
لم يحدث السروج
sai suka gaza ɗora sirri ma, aka yi zanzanni tarko tarko, aka gaza mutum ya ɗora sirdin da zai yi tafiya ma bisa raƙuminsa ko bisa doki ko bisa dawakin suka gaza ɗorawa.
عن الدواب، ولم يضربوا الخيام،
Suka gaza sa hemomin su wanda aka ɗan zanna a ɗauke su ma a ɗora, a ɗauke su ko a kafa su, abin ya gagara.
ولم يطبخوا
Sai suka gaza dafa abinci, sai ba su gaza dafa abinci ba, abinci ma ya gaza dahuwa, aka gaza maimakon mutum ya ɗan samu abin da zai ɗan dafa ya ci, aka shiru.
الناس، ولم يطبخوا. والناس من بين باك وجالس.
Tsakanin mutane, tsakanin wannan na kuka, wannan ya yi zanna hazina, yana cikin damuwa, matafakkirin, yana tunani. Sai da manzon Allah ya kira su, aka zaunar da su, ya gaya masu, ya masu wannan bayanin da muka yi baya: kun yarda ku zama ku ne kashi ɗaya cikin aljanna? Ai ba ku kaɗai ba ne za a sa wuta, ai akwai wasu kafirai da suka wuce mu, ai tsakanin ku da ya juya ma juya kamar bakin sa ne a samu ɗan digon fari, to bakin san mai bakin to su ne kafiran masu yawa, ku ko ku ne ɗan digon fari, ai sun yi ku yawa, ai ba ku za a sa shi wuta. Aka samu dai aka dawo da su, sannan kowa aka samu suka ɗan ci abinci, sannan aka tashi aka je aka hau abin hawa. Wannan nasu.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Wa nazala, wannan aya ta sauka fi Nadr bin al-Haris, cikin Nadaru dan Haris wa jama'atin, da wasu jama'a masu yawa wanda suke mujadala da Qur'ani. Wa minan nasi, akwai daga mutane, man yujadilu fillahi, wanda yake jayayya cikin Allah bi ghairi ilmi, ba ilimin komi amma ya dinga jayayya cikin sha'anin Allah. Qalu, su waɗannan masu jayayya suka riƙa cewa al mala'ikatu banatullahi, wai mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Ya za a yi a ce Allah ya sifanta da ‘ya'ya mata? Allah bai da ɗa, bare ma ɗan ma ba ma namiji ba, wai sai aka ce mace. Shi Allah mata ma ‘ya'yan shi ma ‘ya'ya ne mata wajen shi. Wal Qur'an, kuma suka ce Qur'ani asadirul awwalina, ƙaryace ƙaryace ne na mutanen farko, ƙaryatawa ta biyu kenan.
وأنكروا البعث
Kuma suke musun tashin alkiyama. Wannan tashin alkiyama da ake cewa za a yi, suka ce a'a, ba a yi, in an mutu an mutu kenan, kowa ya shagalin gaban shi, ba tashi za a yi ba.
وإحياء من صار ترابا.
Kuma suka yi musun cewa za a raya wanda ya zan turbuwa, bayan mutum ya koma ƙasa Allah zai tada shi. Sun yi musun na farko dai, ƙarya farko suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Na biyu, Qur'ani asadirul awwalina. Na uku, babu tashin alkiyama. Na huɗu kuma, wanda ya mutu ai ba za a tada shi ba. To duk ana yi ba haka ba ne kamar wa yattabi, yana bibiya, fi jidali, cikin jayayya ce, yana bibiya kullu shaytani, dukkan shaytan, kowane shaytani maridin, mai tsaurin kai, mutamarrid, mai tsaurin kai. Kutiba alaihi.
نعم. كتب علينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.